Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shugaban hukumar EFCC Abdulrashid yana cikin wani mawuyacin hali yayin da ya nemi ya yanke jiki ya faɗi a lokacin da yake gabatar da jawabi a wani taro da yake gabatarwa. Masu sauraron mu, gyara zama domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a halin yanzu. Amma kafin nan, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyon mu a koyaushe da zarar mu ɗora za mu sanar da ku. A yau wato shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa wato ya nemi ya yanke jiki ya faɗi yayin da yake gabatar da jawabinsa a wani taro a gaban manya-manyan mutane, wato a taron hukumar EFCC ɗin. Wato shugaban hukumar EFCC ɗin Abdulrashid Bawa, a lokacin da ya ɗauko wato jawabi ne a yanayin nasarorin da wato hukumar tasu ta EFCC ta samu, sai ya zo gangaro zuwa kan wani bayani na cewa sun kama wani mutumi a jihar Imo wato da kati wato na SIM pack, wato SIM ɗin waya wajen guda 200, inda yana faɗar wannan furucin magana kansa ya fara sarawa, inda ya ga ba zai iya ci gaba da wannan jawabi ba. Ya so ya ci gaba dai, amma ya ji kan nasa yana sara masa. Nan fatake jikinsa ya hargitse, ya rasa me ke damunsa. Nan take ya ce ba zai iya ci gaba da wannan jawabi ba, bari ya da ya zauna, inda da ƙyar ya rarrafo ya dawo zuwa kujerar zamansa. Amma da ya taho, da ƙyar ya ƙaraso da tallafin da Sheikh Profesa Isa Ali Pantami aka zaunar da shi a kan kujerarsa. Amma da aka zaunar da shi ɗin ma, ya ji jikin nasa ba zai iya zama ba, wato sai kwantawa ya yi. Nan fa wato mutane aka yi kansa, aka rasa gane me ke damunsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A nan take aka yi wa masu kyamarorin gurin umarni da su kashe kyamarorin, domin kuwa an rasa gane wani hali yake damunsa. Wato faruwar wannan lamari, wato al'umma suka fara tofa albarkacin bakinsu na yanda wato shi wannan shugaban hukumar EFCC ɗin nan da nan jikinsa ya hau wato kyarma, wato aka rasa me ke damunsa. Masu tsokaci akan magana, ko kuma ce 'yan Najeriya masu maganganu, wato kamar yadda muka fuskanci lamarin, wasu suna ganin cewa wato shugaban hukumar EFCC din irin rashin lafiyan nan ce katsam ta zo ta daren masa yayin da yake wato gabatar da wannan jawabi, inda wasu kuma suke ganin cewa wato rashin lafiyar tasa anya ba ta da alaƙa da maganar da ya ɗauko na wancan tona sirri da zai na cewa sun kama wato mutum ɗaya da layi 200. Shin ko asiri aka masa akan maganar ba zai iya ɗaga ta ba? To mutane dai suna ta maganganu akan lamarin, amma dai a halin yanzu shugaban hukumar EFCC ɗin, a wani rahoto da muka samu, an ce ya dawo cikin hayyacinsa bayan fita daga cikin hayyacinsa da ya yi. To masu sauraron mu, wannan dai shine a taƙaice rahoton da muke ɗauke da shi akan ma Abdulrashid ɗin, shugaban hukumar EFCC ɗin, lamarin da ya shiga wato a lokaci guda, wato yayin da yake gabatar da jawabinsa. Na sauraron mu, shin me za ku ce a dangane da wannan jawabi? Duk da dai za ku ga bidiyoyi suna yaɗuwa na yanda wato ya so ya faɗin.